الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya, a wannan wata mai albarka na Ramadan, a wannan rana ta 14 ga watan Ramadan, wacce ita ce ranar Laraba, wacce ta yi daidai da ranar 14 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 4, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shi zai zama darasi na 14 a cikin wannan wata, shine kuma darasi na 79 a cikin wannan sura, shine darasi na 306 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 104. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukanmu da muke gudanarwa a cikin wannan wata mai albarka, ya sa muna daga cikin yantattun bayi. Yan uwa masu bukatu na alkhairi, Allah biya musu. Wanda suke fama da matsaloli kuma, Allah ya yi musu, ya yi mana baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa ƙasanmu da rayuwarmu baki ɗaya albarka, ya yi mana jagoranci a cikin al'amurra. Shugabanni, Allah subhanahu wata'ala ya karkato da hankulansu zuwa ga abin da yake gaskiya, ya ba su ikon aiwatar da gaskiya, ya ba su ikon aiwatar da adalci. Mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yi musu da'a da biyayya. Iyayenmu da kakanninmu da sauran 'yan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, muna addu'a Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makomarsu. Kuma in namu ya zo, Allah subhanahu wataala ya cika mana da imani. Malam zai karanta aya ta 104, faɗin Allah ta'ala: wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah ta'ala ya ce: wal takun minkum ummatun, kuma lallai wata al'umma ta kasance a cikinku, yad'una ila alkhairi, da za su riƙa yin kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma su riƙa yin horo da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, su riƙa yin hani daga aikata abin da yake munkari. Wannan gaɓoɓin duka mun karanta su kuma mun yi bayani a taƙaice a kansu. Muna cikin bayani akan abin da ya shafi sharuɗan adda'awatu ila alkhairi da kuma al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Duka sharuɗan ɗaya ne, duk da suna da bambanci. Akwai bambanci tsakanin adda'awatu ila alkhair, kira zuwa ga alkhairi, da kuma al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Amma wa'annan sharuɗan duka ana buƙatar cika su kafin wa'annan abubuwan su tabbata. A darasin da ya gabata a jiya mun ambaci sharaɗi na farko, muka ce shine ikhlasi. Sharaɗi na biyu shine al'ilmu bi shar'i wal hal, ilimi game da shari'a da kuma ilimi game da hali da mutum yake ciki wanda zaka kira shi ko wanda zaka yi masa horo da kyakkyawa ka hana shi mummuna. Sai in kana da masaniya cewa kyakkyawan bai aiwatar da shi ba, sai ka umarce shi. Sai ka san halinsa cewa mummunan yana aikata shi, sannan ka hane shi daga wannan. Sharaɗi na uku kuma ya zamo wajen horo da kyakkyawa da hana mummuna ɗin, a lokacin da ka je za ka hana abin da yake mummuna, to ba zai janyo mummunan da ya fi shi tsanani ba ko mummunan da ya fi shi girma. Shi ba wannan sharaɗi ne.
To wannan sharuɗa guda uku su muka yi bayanin su a jiya, wanda duka sun shafi mai da'awa. Hatta mai da'awa yana buƙatar cika waɗannan sharuɗa, haka wanda zai yi amr bil ma'ruf da kuma annahyu anil munkar. Sharadi na huɗu shine an ya'lama anna hadha mufidun, ya san cewa wannan abin da zai yi na kira zuwa ga alkhairi, ko kuma horo da kyakkyawan nan da zai yi, ko kuma hana mummunan nan da zai yi, abu ne da in yayi zai yi fa'ida, za a samu amfani ƙarƙashin wannan. Ma'ana ya kasance akwai ihtimalin wannan mutumin da yake aikata munkarin nan, ko kuma wannan mutumin da ya bar wajibin nan, ya zama ga wajibi amma baya aikata shi, to ya tabbatar da cewa ya kasance mutum ne jahili, ya jahilci al'amarin ne, kuma yana kyautata zaton cewa da zai kira shi zuwa ga ya gyara, to zai gyara, zai karɓi gaskiya. Wataƙila rabkanuwa ce ko kuma gafala ko kuma wato jahilci yasa yake aikata wannan. To idan mutum ya san haka mutum yake wannan, idan ka kira shi kai mishi bayani zai karɓa, to a nan ne yake wajibi ka kira shi kai mishi bayani. Amma idan mutum ya san cewa mai aikata munkarin nan ko wannan da ya bar wajibin nan malami ne, yana da ilimi, ya san hukunci, innama kawai ya kangare ne, ya yi girman kai, ya ƙi aiki da dokar Allah, to suka ce a wannan halin baya wajaba ka ce za ka yi masa amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Suka ce ba dole ba ne. Misali, abin da ya zama ruwan dare a yanzu a cikin mu, aski gemu. Kaga mutum ya aske gemu, akwai wanda zai aske gemu saboda ya jahilci yin hakan laifi ne, kaga wannan kai tsaye zaka tunkare shi kai mishi bayani. Akwai wanda kuma zai aske kawai saboda kangara da girman kai ko barikanci ko wani abu irin wannan. To kaga irin wannan ba dole ka tunkare shi ka ce zaka yi masa wa'azi ba. Haka matsalar isbali da muke fama da ita a yanzu, sakin sutura ta ja ƙasa, har da ahalus sunna kowa yana sakin sutura, riga tana jan ƙasa, wando yana jan ƙasa. In ka zo masallaci kai rishin sa'a ka samu sahun baya, ka kalli wandunan mutane, kowa ya tattake wandonsa kamar namijin tantabara, kowa ya tattake, kuma duka ahlus sunna. Kuma haramun ne isbali, mun sha faɗar wannan, haramun ne, baya halatta. To kaga idan ka san mutumin nan akwai jahilci tattare da shi, to wannan kaga kana iya tunkaran sa ka ce masa wannan abun ba daidai ba ne, ka ja hankalinsa, kai masa al'amru bil ma'ruf, kai masa annahyi anil munkar. Amma idan ka san wannan kangararren mutum ne, ya san komai, ya san dokar, to wannan suka ce ba dole kai masa wannan ba, suka ce ba dole ba ne. Da haka zaka tsaya kai nazari ka gani, wannan mutumin idan ne masa nasiha zai karɓa? To in kana da zato mafi rinjayen cewa zai karɓa, sai kai masa nasihar. Amma idan ka san cewa kangararre ne, ba zai karɓa ba ko kayi, mai yawa wannan ya zama dalilin ma ku yi ta faɗa ko wani abu, to suka ce ba dole kai masa wannan nasihar ba. To da haka dai malaman ilimi sun sa wannan a matsayin sharaɗi. Wasu daga cikin malaman ilimi sun sa wannan a matsayin wato yana daga cikin sharuɗan wajabcin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Kuma suna kafa hujja da faɗin Allah ta'ala: "Fadhakkir in nafa'ati dhikra, fadhakkir in nafa'ati dhikra", a cikin Suratul A'la aya ta 9. Allah ta'ala ya ce ka tunatar in har tunatarwan zai yi amfani. To da wannan ayar suka yi hujja, ma'ana ka tunatar in tunatarwan zai yi amfani, ma'ana fa in lam tanfa fala tudhakkir kenan. Idan tunatarwan ba za ta yi amfani ba, to kada ka yi. Suke cewa idan ya kasance tunatarwa ga mai da'awa, wanda zai yi da'awa, aka ce idan tunatarwan da zai yi, wa'azin da zai yi, tunatarwan da zai yi, da'awar da zai yi ba za ta yi amfani ba, ba dole ya yi ba. To min babi aula wanda zai yi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Suka ce domin wanda zai yi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ya fi fuskantar matsala fiye da wanda zai yi da'awa. Shi mai da'awa yana kira ne ga mamman kira, ba da wani kowa ne yake ba, kaga ba da matsala da kowa. To amma duk da haka aka ce in ya san in yayi ba amfani, to ba dole ba. To balantana wanda zai yi amru bil ma'ruf, wani ne zai tunkara kai tsaye ya masa al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Suka ce wannan galibi yana fuskantar matsala irin wannan. To min babi aula in yana da yaƙini akan cewa wannan kiran da zai yi ba zai yi amfani ba, to ba dole yayi ba. To amma matsalar malamai ba su yi ittifaki akan ta ba. Akwai malaman da suke ganin a'a, wannan ba zai zamo sharadi ba, ba zai zamo sharadi ba. Suka ce ko da kana zaton Wa'azin ba zai yi amfani ba, al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar din ba zai yi amfani ba. To ko da kana zaton ba zai amfanar da wanda zaka kira ba, suka ce ka je ka yi, in dai akwai damar yin, akwai istita'ar ka yi, to ka yi, ka yi horo da kyakkyawa, ka hana mummuna. Suka ce shi al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ko kuma da'awa ba zai taɓa yiwa a yi ta babu fa'ida ba, ba zai taɓa yiwa a yi ta babu wata fa'ida ba. Da haka ko da a ce ba za a samu wata fa'ida ba, sai fa kaɗai mutane za su san cewa wannan abun ma'aruf ne, su san cewa wannan abun munkari ne, wannan ma ya wadatar. Ko da ba a samu wata fa'ida ba, sai kaɗai mutane za su gane ashe abun nan bai ba kyau, ashe wannan abun haka yake, abu ne mai kyau, abu kaza ashe ba kyau, mutane su fahimci haka. Ko da iya nan aka tsaya, an samu abin da ake buƙata. Suka ce faɗin Allah ta'ala fa zakkir inna fa'ati zikira, malamai sai maganganu daban-daban akan me ake nufi da wannan. Wasu suka ce fa zakkir inna fa'ati zikira, idan har wa'azin zai yi amfani. Imam Sa'adi a cikin tafsirinsa ya ce bi haisu la tazidu min ash-sharri wa la tanqusu al-khair, ta yadda in an yi wa'azin ba zai ƙara wani abu na sharri ba, kuma ba zai rage wani abu na alkhairi ba. To shine ma'anan inna fa'ati zikira, kaga dai za a samu amfani kenan, ba za a samu wani sharrin da ya fi wannan ba. Wasu suka ce in ɗin nan bi ma'ana ma ce, ma'ana fa zakkir ma nafa'ati zikira. Wasu suka ce in ɗin nan ma'ananta iz, ma'ana fa zakkir iz nafa'ati zikira. Suka ce kaga babu sharadi a nan, balantana a ce kenan in ba zai amfani ba, ba dole a yi ba. Wasu ma suka ce ma'anansa in nafa'ati zikira am lam tanfa, fa zakkir, kai wa'azi, in nafa'ati zikira am lam tanfa, ko wato in har zikir, in har wa'azin zai yi amfani ko ma ba zai yi amfani ba, suka ce kai. Suka ce amma an share jumlan ƙarshe domin kai da kanka zaka fahimce ta, kamar faɗin Allah ta'ala wa sarabila taqikum alharra, aka ce wa sarabila taqikum alharra, ba a ce wal barda ba, saboda zaka fahimci albarda din ba sai an kawo shi ba. To suka ce irinsa ne aka yi ana. Wasu kuma suka ce a umarnin ma ana bayar da shi ne, ko bayanin ma ana fuskantar shi ne zuwa ga wata ta'ifa makhsusa. Suka ce makhsusun ne bi aqwamin bi ayunihim, wato wasu mutane ne na musamman ake fuskanta da cewa a yi musu wa'azin in zai yi amfani. Zaka dai malamai sai maganganu daban-daban wajen nuna cewa ba ta nufin in ba zai yi amfani ba kada a yi, domin shi wa'azi ba da za a yi shi ba zai yi amfani ba. Domin idan muka yi shiru da hujjar cewa horo da kyakkyawa da hana mummuna yanzu ba yi da wani amfani, da haka a bari kawai kowa ya zauna a daina yi, to abubuwa na munkarai da ake aikatawa za su ci gaba da kasancewa yadda suke, ko ba su ci gaba da karuwa, ko ma su ci gaba da karuwa. Haka abubuwa da ake yi na tahawuni game da wajibai, sakaci game da wajibai, shi ma zai zauna yadda yake. Matasa da za su taso daga baya za su yi zaton cewa wannan munkarin abu ne mai kyau, za su yi tsammanin wannan ma'aruf ɗin ba abu ba ne, ba ma'aruf ba ne, saboda ba a nuna, ba a bayyana cewa ma'aruf ne, ba a bayyana ma'aruf, ba a kuma bayyana munkari. Sai su tashi ba su san munkari ba su san ma'aruf ba, sai su tashi la yunkiru la la abin nan la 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 yunkiruna munkaran wala ya'rifuna ma'rufan, ba sa inkarin munkari sannan kuma ba su san abin da yake ma'ruf ba, za su tashi da jahilci. To wanda kuma ya jahilci ma'ruf kaga ba zai aiwatar da shi ba, wanda ya jahilci munkari kuma zai iya auka a cikin sa. To ko dan mutane su samu wayewa game da sanin abu kaza ma'ruf ne, abu kaza munkar ne, to ya kamata a ci gaba da yi ko da ana ganin in an yi ba zai amfani ba. Da haka malamai suka ce wannan sharaɗin akwai ta cewa a ciki. Abinda za a ce wajibi ne a yi al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, sawa'un ana zaton zai yi fa'ida ko ba zai yi fa'ida ba, domin ko da bai yi fa'ida ga wanda kai wa ba, kai da kai zai maka fa'ida, domin alal akalla zaka samu lada, zaka samu ladan aikin da kai. Amma idan za a yi sai a yi shi fi hududil istita'a, a iyakokin istita'a, domin dukkanin ayyuka na wajibi suna wajaba ne bil istita'a, tare da istita'a. Fattaqullaha mastata'tum, sai a yi gwargwadon istita'a. Idan har ya kasance zai yi wahala wa mutum idan ya shiga kasuwa ya ga mutane da gemu ba gemu, ko kuma ya ga mutane da yawa ga sunan suna tattake wando, kaga zai yi wahala ya tabi su yana cewa kai ka ji tsoron Allah ka daga wandonka, zai masa wahala. To kaga nan ba za a ce dole su yayi ba, zai iya istita'ar sa abin da yake iya. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba. Wanda shine sharadi na uku.
Wanda da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa wato wannan sharaɗin za a sa shi ne cikin ladubba, za a sa su ne wato cikin abin nan ba wajibi ba ne. Da yawa sun tafi akan cewa a'a, ba wato tunanin cewa wa'azin ba zai amfani ba baya hana a yi. Haka wannan sharaɗi ne da aka yi saɓani a kansa, kuma ƙauli na ƙarshe da muka faɗa ya fi ƙarfi. Da haka akwai ta cewa a cikin wannan sharaɗin, shi wa'azi a yi shi in akwai damar yi a yi, matuƙar ana da tabbacin ba zai janyo ɓannar da tafi wadda aka je magancewa ba, to kawai a yi shi. Amru bil ma'ruf din a yi in akwai istita'ar a yi, to zai yi amfani. Sharaɗi na biyar shine kuma na ƙarshe, suka ce shine an yakuna al'amiru bil ma'ruf fa'ilan lahu wan nahi anil munkari tarikan lahu. Ya zama wanda zai yi horo da kyakkyawan yana aikata a kyakkyawan, wanda zai yi hani daga mummunan kuma yana barin wannan mummunan. Kar ka je horo da kyakkyawa kai baka yin sa, kai ka je hana abin da yake mummuna kuma ya zama kai kana aikata shi. Suka ce kenan wannan sharaɗi ne, la ta'mur bil ma'ruf wa anta la taf'aluhu, kar kai umarni da kyakkyawa alhali kai baka yin sa, wala tanha an munkarin wa anta taf'aluhu, kada kai hani game da wani munkari alhali kai kana aikata shi. Idan ya kasance misali mutum ne yake ta'amuli da riba, dumu dumu kowa ya san ɗan riba ne, sai ka ga wani shi ma kuma sai ya ga wani zai zo ya shiga harkan banki na riba ko wani abu irin wannan. To kaga ba daidai ba ne ya ce masa wa da ka ji tsoron Allah, kada ka yi riban nan, kada ka yi wannan aikin, riba ne ba kyau, riba fa haramun ne, Allah ya la'anci masu riba. Suka ce ba dole ba ne yayi wannan saboda shi yana aiwatar da riba. To tunda yana yin riba, kaga ba maganan kuma ya ce zai hana ma wani. Suka ce sharaɗi ne zama shi baya yi sannan ya hana. Ko kuma mutumin da zai ga wani ya abin nan an yi kiran sallah, sai ka ga mutum yana harkokinsa ya ƙi tafiya masallaci sallah. To kai kuma ka tafi, zaka tafi, ka tafi harkokinka, kai ma baka tafi masallacin sallah ba, amma ka riƙa ce zaka hori mutum ya tafi sallah masallaci. Jama'a ku tashi ku tafi sallah, ku ji tsoron Allah, ku tashi ku tafi sallah masallaci. Kai kuma ba masallacin zaka ba, kai kuma baka zuwa masallacin. Kaga wannan sai su ce kana musu wasa da hankali. Zaka suka ce kaga a nan ba wajibi ba ne ka ce musu su tashi su yi masallaci alhali kai baka sallah a masallaci. Suka ce wannan sharaɗi ne, shi ma suka yi hujja da faɗin Allah ta'ala, a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تأكلون.
Allah ta'ala ya ce a ta'muruna nasa bil birri, shin za ku riƙa horar umurtan mutane da aikin alkhairi, wa tansawna anfusakum, kuma ku manta kawunan ku, wa antum tatluna alkitab, alhali kuma ku kuna karanta littafi, afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba? Haka sai Allah ya wabbaka musu akan abin da suke na horo da abin da yake mai kyau ne, abin da yake albir ne, amma su manta kawunansu. Sannan Allah ya bayyana yin hakan tawayar hankali ne, rashin tunani ne. Ta yaya za ka umarci mutane kai ka bar kanka? Wannan ba abu ba ne da wato hankali yake ɗauka. Ku kun saɓawa shari'a, kun saɓawa kai ka saɓawa shari'a a cikin yin hakan, ka saɓawa shari'a kuma ka yi abin da ya ci karo da hankali. Suka ce to kaga wannan ayar tana nuni zuwa ga cewa kenan ba dole ba ne tunda ba ka yi kai ka ce ayi, baka bari ba kai ba za ka ce a bari ba. Suka sake yin hujja da wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, wanda manzon Allah yake cewa yu'ta bir rajul yawm al-qiyama, za a zo da mutum a ranar gobe kiyama, fa yulqa fin nari, a jefa shi wuta, hatta tandaliqa aqtabu batnihi, har sai hanjin ɗiyan hanjinsa sun zazzago, fa yaduru alaiha kama yaduru al-himaru ala rahahu, sai ya riƙa zagayawa hanjin yana jan ƙasa yana zagayawa kamar yadda jaki yake zagayawa akan turman niƙansa. Fatashtami'u alaihi ahlun nar, da ka sai mutane su taru a kansa su ta mamaki, ai wane ne fa mun gane shi. Wa yaquluna, su ce malaka ya fulan, me yasa me ka ya kai wane, alasa ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, shin baka zanto kana horon mu da kyakkyawa ba, kana hana mu aikata munkari? Fa yaqulu, sai ce eh, kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atihi, na kasance ina umurtan ku da alkhairi amma ni bana yi, wa anhaakum anil munkari wa atihi, sai sannan in hana ku aikata munkari ne kuma in aikata shi.
Shi yasa ya samu kansa cikin wannan musibar. Bukhari ya fitar da hadisin kitabu Bada'il Khalq, babu sifatin nari wa annaha makhluqa, hadisi mai lamba 3267. To sai malaman suka ce kaga wannan yana nuni zuwa ga tsananin ukubar da zai fuskanta a yayin da yake horo da kyakkyawa baya yi, yake hana mummuna kuma shi bai bari ba. Kenan bai zama wajibi yayi ba, tunda in yayi ma ga abin da zai janyo masa. To bai zama dole yayi ba, yayi horo da kyakkyawan, kuma bai zama dole ya hana mummuna ba a wannan halin. Suka ce bai zama dole ba. To amma shi ba wannan sharaɗin da yawa daga cikin malamai ba su karɓe shi ba. Da yawa daga cikin malamai suka ce wannan sai dai a ce khilaful adab ne, yayi sabanin abin da shine, yayi sabanin abin da yake shine ladabin da'awa. Sannan abin da ya aikata, ya aikata haramu. Ma'ana kasancewarsa yana umarni da kyakkyawa baya aikatawa, yana hana mummuna alhali kuma shi yana aikata shi, wanda ya saba wa hankali kuma ya aikata haramu. Abin da yake wajibi a kansa ya yi horo da kyakkyawa, ya hana mummuna, kuma ya fara da kansa da kansa, ya fara da kansa. To idan ya yi sakaci a haƙƙin kansa, bai hori kansa da kyakkyawa ba, bai hana wa kansa aikata mummuna ba, to wannan kuma ba za a ce kuma dole shi kuma ba zai hana ma wani ba. Wannan ba za a sa shi a matsayin a ce kuma tunda bai hana wa kansa ba kuma ba ya da yanci, haramun ne a ce laifi ne ko kuma ba wajibi ba ne ya hana ma wani abin da yake munkari ne ko ya umarci wani abin da yake ma'aruf ne. Suka ce wannan ba haka ba ne, domin shi al'amru bil ma'ruf wa nahy munkar wajibi ne, ko da shi baya aikata shi ma'ruf din, baya bai bar munkarin ba, amma amru bil ma'ruf din wa nahy munkar a kansa wajibi ne. Suka ce domin idan ya bar amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar tare da cewa shi baya aikata ma'ruf din, bai bar munkarin ba, sai kuma ya zama kuma baya horo da kyakkyawa, baya hana mummuna, to yanzu laifi biyu yayi. Laifi nawa? Laifi biyu yayi. Na farko, ya bar wajibin da yake kansa, ya bar wajibi ala nafsihi li nafsihi, ya bar wani wajibi akan kansa domin kansa, domin wajibi ne akan sa ya hana wa kansa aikata munkari, wajibi ne akan sa ya tursasa wa kansa aikata wajibi. Wannan dole ne akan sa ya sa kansa yin wannan. To idan bai yi wannan ba, kaga laifi, ya aikata laifi. Haka kuma idan ya bar wajibi da yake kansa, wanda shi ne kuma ya hana ma waninsa, kaga ya laifi biyu kenan. Laifi biyu kenan. Ya bar wajibin ya hana wa kansa munkari, ya bar wajibin ya wajabta wa kansa ko ya umarci kansa aikata abin da yake ma'aruf, ya yi laifi. Sannan kuma ya bar wajibin da ya hau kansa na ya kira mutane, ya umarce su da abin da yake mai kyau, ya hana su mummuna. Kaga ya aikata laifi guda biyu kenan. Ya aikata laifi biyu, ga laifin kansa kuma ga laifin wato kin sauke wajibi wa waninsa. Da haka abin da yake wajibi a kansa ya horo da kyakkyawan, ya hana mummunan, ko da shi baya aikata kyakkyawan da yake umarni a yi, ko da ko shi baya bai bar mummunan da yake hana a yi ba. Suka ce wannan maganan shine abin da yake magana mafi kyau. Sai dai abin da ake so daga gare shi, ya wabbaka wa kansa, ya wabbaka kansa, ma'ana ya aibata kansa, ya zargi kansa, ko yaushe ya riƙa zargin zuciyarsa, ya riƙa cewa kaifa amur bil ma'ruf wala ati, ta yaya zan riƙa horo da kyakkyawa ni ba na yi, ina hana mummuna ni ba na hannuwa. Ya riƙa zargin kansa, ma'ana ya zama kamar fitila, ya kona kansa ya haska wani. Kada ya kamata ya zargi kansa akan wannan. Abin da ya kamata ya kenan, ya ce yin hakan ya saba wa hankali, ya saba wa shari'a. Hadha khilaful ma'quli wal manqul. Wannan kuma ya saba wa ladabi tare da Allah, ya saba wa ladabi tare da Allah, ya saba wa ladabi a wajen bayin Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin sifofinsa wanda sarkin Ghassan ya sifata shi da su, yake cewa innahu ma amara bi shay'in illa kana awwala fa'ilin lahu wala naha an shay'in illa kana awwala tarikin lahu. Ci annabi bai taba yin umarni da wani abu ba face sai ya kasance shine farko wanda zai aikata shi, bai taba hana wani abu ba sai ya kasance shine farko wanda zai hanu daga gare shi, alayhi salatu wassalam. Shi yasa Allah ta'ala ya ce masa kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
la sharika lah. Yace kul, ka ce da su, inna salati wa nuski, lallai sallata da ayyukana na ibadu na aikin haji, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamatiya, da yanka da mutuwata, lillahi rabbil alamin, duk sun tabbata ga Allah ubangijin halittu, la sharika lahu, da bai da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, kuma da wannan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya. Ma'ana ba shine farkon musulmi a zamani a duniya gaba ɗaya ba, domin kafin zuwan musulunci a duk al'ummomin da suka gabata musulmi ne. Dan kalmar Islam yana nufin miƙa wuya ga Allah, amma yana nufin shine farko wanda ya fara yin aiki da musulunci a wato ainihin a cikin addinin musulunci da Allah ya bashi. Ma'ana shi da farko wanda ya fara, kafin ya ce wani yayi sai da shi ya fara. Sai ta zama awwaliya, ba abin nan, awwaliyatu martabatin ce, ba awwaliyatu zamanin ba. Awwaliya ce ta martaba, shine wanda ya fara sannan aka bi shi, ba wai shine wato farkon musulunci a dukkan zamunna ba. To wannan kaga manzon Allah ya ce mana shine farkon wanda ya fara miƙa wuya. Haka Annabi Shu'aibu yake cewa mutanensa, ba na nufin in saba muku akan abin da na umarce ku da shi, kafin in ce ku yi sai na yi, kafin in ce ku bari sai na hannu. To haka annabawa suke. Ana ambatowa daga Abdurrahman ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, babban malamin nan mashhuri, mai wa'azin nan mashhuri, yana daga cikin manya-manyan malamai da aka san su da iya wa'azi. Yana da littafi at-Tabsira, wanda ya zama yana da majalisin wa'azi kowace ranar Juma'a da yake mutane suke taruwa, dubban mutane suke zuwa suna sauraron wa'azi. Har ya kasance duk ranar da zai zo yi wa'azi a ranar Juma'a sai an samu wani adadi na mutane da za su mutu, saboda wa'azin zai ratsa zuciyarsu. Tsananin yadda wa'azin yake ratsa zuciyarsu, sai an samu waɗanda za su mutu idan saboda in sun ji wa'azinsa. Kullum in ya zo yi wa'azin ran Juma'a sai an samu wanda suke mutuwa, saboda yadda wa'azin yake yin tasiri akan zukatansu. To wata rana sai wani bawa ya zo masa, ya ce da shi, ya sayyidi, inna li sayyidan yu'zini wa ya'tibuni, ina da wani shugaba da yake cutar da ni, wa yutibuni, kuma yana aibata ni, wa yahmiluni ma la utiq, yana kuma dora min abin da ba zan iya ba, ma'ana yana dora masa ayyukan da suka fi karfinsa, wa yadribuni alaihi, kuma ya ta duka na in na kasa. Da ka ya ce fa arju minka an tahussa an-nasa alal itqi, abin da nake so kai wa'azi ka zaburar da mutane akan yan tabayi, la'alla Allah an yahdiyahu fa yatiqani, mai yi wa Allah ya shiryar da shi ya yanta ni. Da ya ga Ibn al-Jauzi wannan, da Juma'a ta zo, bawa yana sauraron yaji Ibn al-Jauzi yayi wa'azi akan yan tabawa, sai ya ji shiru, bai yi magana akan wannan ba. Juma'a ta biyu ta zo shiru, ta uku ta zo shiru, jumu'o'i da yawa dai suka biyo suka shuɗe, bai yi wa'azi akan yanta falalar yanta bawa ba, bai zabarar akan wannan ba. Sai bayan an yi wasu jumu'o'i da suka shuɗe, to sai bayani akan falalar yanta bawa. Kuma sai aka yi katari shugaban bawan nan da ya kawo ƙaran ubangidansa yana nan a filin wa'azin. Yana jin wa'azin sai ya je da gaggawa sai ya yanta shi, sai ya yanta shi, ya samu abin da ake buƙata. To bawan da ya samu yanci sai ya je wajen Abdurrahman ibn al-Jauzi, ya ce masa, limadha ta'akharta, me yasa kai jinkiri a lokacin da nace kai wa'azin ba a yi ba sai bayan lokaci mai tsawo? Sai ce lam yakun indi darahim, a lokacin ya kasance babu kuɗi ne a hannuna, ashtari biha abdan fatiquhu, da zan je kasuwa in sayo bawa in yanta shi, qabla an amura an-nasa bil itqi, kafin in umarci mutane su yanta bayi. Ba ni da kuɗi da zan je in sayi bawa in fara yantawa kafin ni in ce ayi, ya zama ni ne zan fara. Shi yasa aka samu wannan jinkirin. Ya ce sai daga baya na ɗan haɗa abubuwa na har na samu kuɗi na sayi bawa na ‘yanta shi, sannan ne na samu damar mai da zan umarci mutane su yi wannan abu. To kaga yadda magabata suke. Ya ce ba zai zaburar da mutane su ‘yanta bayi ba alhali shi bai yi ba. Muna fahimtar wannan? Kenan ana so kafin mutum ya fara kawai ya yi umarni a yi abu a ce shi ya fara. Wannan abu ne wanda yake da matuƙar farara, kuma yin hakan yana yin tasiri akan wa'azin, duk da ba za a ɗauke shi a matsayin sharaɗi ba, amma yin hakan Yana yin tasiri akan wa'azin mai wa'azi, wanda kuma wani abu ne da ake ganin sa da ido, wanda yake faruwa kuma ana gani. Mutumin da yake yin umarni da kyakkyawa alhali kuma shi yana aikata kyakkyawa, da wanda yake hana mutane daga aikata mummuna alhali shi ya daina baya aikata wannan mummunan, idan ya yi horo da kyakkyawan ya hana mummunan, ya fi tasiri fiye da wanda zai ce kada a yi shi yana yi, ko kuma zai ce a yi kaza shi baya yi. Domin mutane suna kallo da idan su ne kuma suna da basira. Wanda zai hore su da kyakkyawa alhali shi baya yi, ko kuma ya hana su mummuna shi yana aikatawa, za su ce ai dariya yake mana, wanda yana wasa da hankalinmu ne. Inda ya san abin mai kyau ne, ai da shi zai riga mu yi. Inda ya san abin nan ba mai kyau ba ne, ai shi zai riga mu bari. Dan me zai ce mu bari shi baya yi, shi yana yi? Kaga ba za su gamsu ba. Shi yasa kake ganin wa'azin 'yan wasan kwaikwayo ɗin nan, 'yan wasan kwaikwayo, 'yan fina-finai da suke shirya wasu fina-finai, sai su yi wani abu kamar da sunan wa'azi, su yi wani abu dai da sunan bayyana wani abubuwa na falalan addini ko kaza ko kaza. Za ka ga masu kallo zai ɗan yi musu tasiri na ɗan lokacin, amma kuma za ka ga lokaci kankane wannan abin ba da wani amfani, wa'azin nasu ba da wani amfani, saboda su ba masu aikata abin da suke faɗa ba ne. Abin nan da suke nunawa a fina-finansu, su ba sa yin sa, ba abin da suke yi ba ne suke nunawa. Abin da suke nunawa kada a yi, abubuwa ne da za ka ga suna aikatawa. Shi wannan da kaga ya fito a matsayin wani sahabi a cikin wani film, sai kaga kuma ya fito a matsayin wani ɗan iska a cikin wani film. Ya za a yi wa'azin ya tasiri? A wani film ya fito sahabi, kuma sai ka gan shi a wani fim ɗin ya fito ɗan iska. To ya za a yi wa'azin kenan? In ka gani nan ya burge ka, wa'azin ya maka, to in ka gan shi na a matsayin ɗan iska, shi kenan ka saki. Ko kuma ka je gidan ruwa ka samu yana tikar rawa. Yan wasan Hausan nan zaka ga mutum ya fito a matsayin malami a cikin wani film, ana lakkana masa ayoyi yana ɗan ja suna kakarewa dai haka dai, ya fito a matsayin malami. Sai ya gama wannan fim ɗin kuma sai ka gan shi a cikin wani fim ya fito a matsayin wani ɗan iska. Ko kuma ma ka gan shi a zahiri a gidan wasa yana rawa, yana tikar rawa da wata budurwa, yana kama ta yana kaza. Ya za a yi wancan wa'azin da ya yi amfani? Ba zai yi ba, saboda ka sabawa abin da kake ka faɗa. Shi yasa wani mai hikima Abul Aswad yake cewa la tanha an khulqin wa ta'tiya mislahu arun alayka idza fa'alta azimu. Kada ka hana wata ɗabi'a kai ka aikata irinta, wani abin kunya ne gare ka, babban abin kunya ne gare ka. Yace fabda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa idza intahat anhu fa anta al-hakim hunaka yuqbalu in wa'asta wa yuqtada bil ilmi minka wa yanfa'u at-talim. Yake cewa ka fara da kanka, fanhaha an ghayyiha, ka hana wa kanka aikata laifi, fa idza intahat anhu fa anta al-hakim. Idan ka hana wa kanka aikata abin da yake laifi ne, to kai ne mai hikima, kafi kowa hikima. Hunaka yuqbalu in wa'asta, a lokacin ne za a karɓa, ko hunalika yuqbalu, a lokacin ne za a karɓa idan kai wa'azi. Wa wa yuqtada bil ilmi minka, sannan ayi koyi da iliminka, wa yanfa'u ta'limu, ilmantarwanka yayi amfani. Amma ka ce ayi ba ka yi, ka ce a bari kai kuma baka bari ba, kaga ilmantarwan ba da wani tasiri. Amma dai ba sharadi ba ne, ba sharadi ba ne. Shi yasa ko shakka babu wani yana daga cikin ladabi na da'awa, ya kasance wanda zai horo da kyakkyawa yana aiwatarwa, wanda zai hana mummuna baya aiwatar da wannan mummuna. Amma idan aka bayar da shi sharadi na wajabci, a ce ba za ka yi horo da kyakkyawa ba, ba za ka hana mummuna ba tun da kai baka bari ba, ta yadda inda za ka yi horo da kyakkyawa kai baka yinsa, ka hana mummuna alhali kai kana aiwatarwa, sai a ce to in kai hakan ka yi zunubi. Wannan ya yi nesa da hankali ƙwarai. A ce in kai wa'azi akan abin da ba ka yi za a rubuta maka zunubi. Dan in aka ce wajibi ne, aka tsashi a matsayin sharaɗi na wajabci, kenan in ka saba sharaɗin shi kenan ka bar wajibi, ka aikata laifi. A ce idan ka hana abin da kake yi ka yi laifi, idan ka aikata abin da kake, abin nan, idan ba ka yin abin da kake umurtar mutane sai a ce ka yi zunubi, wannan ya yi nesa. Domin su masu kafa wannan sharaɗin cewa suke yana daga cikin sharuɗan wajabci, kafin ka yi umarni sai ka yi, kafin ka hana sai ka bari. In ka saba kenan ka aikata zunubi. Wannan ko ba haka ba ne.
To da wannan sai mu fahimci raunin wannan sharaɗin. Abin da yake wajibi akan mutum, ya yi horo da kyakkyawa, ya hana mummuna, ko da shi baya aikata kyakkyawan, ko da ko shi mummunan da yake hanawa watakila yana aikata shi. Sai dai abin da ya dace, wannan abin da wa'azin da yake yi ɗin nan ya zane masa kunya akan kansa, ya riƙa jin kunyar kansa ma, ya riƙa jin kunyar Allah. Ta yaya zan yi abu ba na yin abu in ce kuma ayi, ni ina cewa ai ba na yi? Ta yaya abin da ban bar shi ba kuma zan riƙa cewa a daina yin sa? Shi da kansa ya riƙa wabbaka wa kansa, ya fahimci cewa kansa shine farko wanda ya kamata ya fara hanawa aikata munkari, kansa shine farko wanda ya kamata ya fara ba wa umarnin aikata ma'aruf kafin ya tsallaka ya gaya ma wani. To wannan shine abin da ya dace a gare shi, amma wannan ba sharadi ba ne. Da wannan sai mu fahimci sharuɗan tabbatattun guda uku ne: ikhlasi, ilimi, kuma kada ya zama wa'azin zai janyo munkarin da ya fi shi girma. Amma wa'annan guda biyun, cewa dole sai in wa'azin zai yi amfani, da sharaɗi na uku, wato wannan na biyar na ƙarshe da muka faɗa, cewa dole sai ka bar abin da zaka, abin nan da zaka ce ayi, dole sai ka yi shi sannan ka ce a yi shi. Abin da zaka hana dole sai ka bar shi sannan ka ce a bar shi. Wannan shi ma baya daga cikin sharuɗa. Sai ladubba, sai dai a sa su cikin adab. Bayan wannan sai ladubba a gurguje. Yana daga cikin ladubban al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar shine ya kasance wanda zai yi wannan aikin zai yi amfani da abin da ake kira allin, tausasawa. Ya zama an yakuna layyinan fi amrihi, layyinan fi nahyihi. Yana amfani da tausasawa da lausasawa a wajen umarninsa da haninsa, tare da lausasawa da tausasawa. Domin shi allinu khuluqun karim, lausasawa ɗabi'a ce mai kyau, mai daraja. Allah yana bayarwa ta hanyar ta abin da baya bayarwa ta hanyar tsanantawa. Allah yana bayar da wasu abubuwa da yawa ta hanyar lausasawa, irin abin da baya bayarwa ta hanyar kausasawa, kamar da manzon Allah ya faɗa a hadisi, hadisi tabbatacce, hadisin da Abu Dawud ya fitar da shi, Kitabul Adab, babu min ar-rifqi, hadisi mai lamba 4808. Ibn Majah, Kitabul Adab, babu rifqi, hadisi mai lamba 3688. Annabi na cewa inna Allaha rafiqun, wannan lafazin Ibn Majah ne, inna Allaha rafiqun yajibu rifqa, abinda yuhibbu rifqa wa yu'ti alaihi ma la yu'ti ala al-unf, ala al-unf. Inna Allaha rafiqun, Allah mai tausasawa ne, yuhibbu rifqa, yana son tausasawa, yu'ti alaihi ma la yu'ti ala al-unf, yana bayarwa akan tausasawa irin abin da baya bayarwa akan kausasawa. Haka ya gaya wa Aisha a ruwayar Abu Dawud din. Shi ar-rifqa bai taba shiga cikin wani abu face sai ya ƙawata shi, kuma ba a taba zare shi daga cikin wani abu face sai ya muna na wannan abu. Da haka ana son tausasawa. Allah ya shiryar da Annabi Musa da Harun zuwa ga wannan lokacin da ya aika su zuwa ga Fir'auna, ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa magana mai laushi, mai yiwa yayi tunani ko ya ji tsoro. Ya tazakkaru fima ta'muranihi bihi, mai yiwa zai yi tunani cikin umarnin da za ku bashi, aw yakhsha fima tanhiya fima tanhayatan wannan tanhayanihi anhu, ko kuma zai ji tsoro cikin abin da za ku hana shi game da shi. Tare da cewa ya fi kowa kangara, ko ya zama yana daga cikin mafi kangara, ko ya zama ya fi kowa kangara a duniya, amma tare da wannan yana daga cikin ladabi da Allah ya koyar da wa'annan annabawan cewa in sun zo su tausasa wajen bashi umarni da ya masa da hana shi, wajen bashi umarni da hana shi aikata munkari, su yi amfani da tausasawa. Sannan a ladabi na gaba, abin da suke kira abin nan, wato al-iqna, ƙarfin gamsarwa, an yakuna muqni'an fi hujjatihi. Yana daga cikin ladabi mai horo da kyakkyawa da hana mummuna ya zama yana da gamsarwa a cikin hujjarsa. Domin idan ka hori wani da kyakkyawa ko ka hana shi mummuna, zai iya tambaya ka mai dalilinka. Haka ne? In ba ka da hujja ka shiga kame kame, sai ce tashi ka bani guri. Amma in kana da hujja, kaga sai ka gamsar da shi da hujja, sai ka gamsar da shi da hujja. Da haka ita mas'ala ta al-iqna ba ita ce mas'ala ta al-ilm da muka wuce a baya. Ilimi daban, iqna'i daban. Wani yana da ilimi amma bai da iqna, an gane, bai da salo da zai iya gamsar da kai, amma kuma ga ilimin, amma bai da salon da zai iya gamsar da kai. Wannan kuma ga baya da ilimin, watakila iliminsa bai kai na wancan ba, amma in zai yi bayani zaka fi gamsuwa, saboda shi yana da quwwatul iqna.
Yana da salo da yake ya buga misali, yayi kaza, yayi kaza, sai ka ji ka gane. To ana buƙatar wannan. Ana samun wasu da suke kafa ƙungiyoyi suna yawo haka suna wa'azi. To Allah kuma sai ya zamo cikinsu, Allah ya ba wasu daga cikinsu quwwatul iqna. Sai kaga in an zo gari an yi wa'azi, sai kaga mutane an gamsu. An gane? Sai kaga sun yi ƙungiya suna yawo, su zo nan a yi wa'azi ko a shirya wa'azin ƙasa ko wa'azin jiha ko wa'azin kaza. Sai kaga wannan abin da suke yi, akwai malaman da an san su suna da wannan kuwa ta iqna'i din. To wannan wa'azin da za a je a yi na rana ɗaya a ƙauyen nan, sai kaga mutane da yawa sun fahimci sunna. Alhali akwai wani malami na watakila ya fi su ilimi, yana ta yi, yana ta yi, amma ba a gane ba, saboda ba ya da wannan kuwa ta iqna'i din. Ana buƙatar wannan, a buga misali, a yi kaza, a shiga nan, a fita, a ɗan sa raha, a ɗan yi kaza, daidai mutane za su ji nishaɗi su gamsu. Har ka soke su ma ba su san ka soke su ba, ba su ba sani ba, ba su gane ba. Sai daga baya bayan ka tafi su gane, ashe nan fa sukan mu aka yi. Saboda hanyar da ka bi ka soka din ba zafi. Manzo Allah yana da wannan, Allah ya ba wa manzon Allah wannan. Misali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wani mazinaci ya zo ko wani ya zo gurinsa yana neman manzon Allah ya masa izini ya riƙa yin zina. Shi da Allah shi abin da yake so annabi ya ba shi dama ya ci gaba da zina bayan ya musulunta. Kun gane wannan? Ko kuma da sharaɗi ma kafin ya musulunta, da sharaɗin fa shi ba zai daina zina ba. Annabi ya ce an yarda musuluntan dai. Eh, an yarda. Shikenan ya musulunta da sharaɗin ba zai daina zina ba. Bayan ya musulunta sai annabi ce to zo nan. Da ya zo sai annabi ce a tarda an yuf'ala hadha bi ummika wa ukhtika? An gane? Shin za ka yarda a aikata hakan da mahaifiyarka ko ‘yar uwarka wa za ta rahimika ko wata ‘yar makusanciyarka? Qala la ma arda. A sam sam ba zan yarda ba. Mahaifiyata ko kanwata ko wata ‘yar uwata ai ba zan yarda ba. Qala sai annabi ce idza kunta la tarda an yuf'ala dhalika bi maharimika fa kaifa tarda an taf'alahu anta bi maharimin nas. Idan kai ba za ka yarda a aikata hakan da muharramanka ba, to ta yaya kai za ka gamsu ka yarda ka aikata hakan da muharraman waninka ko da muharraman mutane? Ba za ka ji abin da baka so a yi maka, ba za ka ji a ranka cewa kai ma bai kamata ka yi ma waninka shi ba? Sai gamsu. Ya ce to shi ma zinan ma ya daina, ba zai sake ba. Imam Ahmad ya fitar da hadisi a Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 21,708. Kaga wannan usulubi ne muqni, amma wannan usulubin yana amfani ga mutane masu kishi, ga wanda yake da kishi. Amma mutanen mu ne yanzu da ba kishi, wannan ko ka gaya masa wani ta je ta yi abin ta ma ni ina ruwana, saboda ba kishi. Mutanen yanzu ba kishi, ba su da mai kishi ne irin wannan hujjar take gamsar da shi. Amma wanda shi bai damu matar shi, shi akwai wanda ba mu, akwai wanda aka bani labarinsa, na san shi yanzu haka, shi da abokinsa suke musanyar matansu. Na san shi yanzu haka, na san shi kuma yana nan da ran shi. In ya ji ya gaji da matar shi sai ya tura ta wajen abokin shi, shi ma abokin ya turo mashi tashi. Ba zan faɗi kowane gari ba ne don kar ku tsani garin. Da ba zan fahimta. Dan garin da ake aikata wannan kaga ai ba abin da ba zai iya faruwa ba. In annoba ta shiga sai da Allah yi. To kaga wannan ba kishi. Wanda bai kishin yarsa, bai kishin matarsa, bai kishin, to dan ka gaya masa wannan mai damuwarsa, ta je ta yi abin ta mana, shi ma ya yi harkan shi. Amma masu kishi ake ba, ake gamsarwa da irin wannan bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da kishi an gaya masa haka to zai daina sha'awar zina. Yana daga cikin al'adab, ladabi na ƙarshe da za mu tsaya kansa shine haƙuri. Haƙuri yana daga cikin ladubban da'awa. Haƙuri game da cutarwar da zaka fuskanta, haƙuri game da ja'in ja da za a yi da kai, wani ya zo ya jayayya da kai, wani jahili ne ma bai gane komai amma zai ta jayayya da kai, jahili amma ya ta jayayya da kai. Wani ko malami ne amma jayayyar yana ja'in ja da kai kuma tare da jafa'i da cin mutunci da kaza da kaza. Musamman idan jayayyan ta yi tsawo, to dole sai mutum ya yi haƙuri. Domin Allah ta'ala ya hakaito daga annabi ko kuma daga bawan Allah nan Luqman, an yi saɓani annabi ne ko ba annabi ba ne, yana yi wa ɗansa wa'azi, yana cewa ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak, ce inna dhalika min azmi al umur. Yace ya bunayya, ya kai dan ƙaramin ɗana, aqimis salata, ka tsayar da sallah, Wa amur bil ma'ruf, kai horo da kyakkyawa, wanha anil munkar, kuma ka hana aikata mummuna. Sai ya ce wasbir ala ma asabaka, kuma kai haƙuri akan abin da ya same ka. Inna zalika min azmil umur, wannan yana daga cikin manya-manyan al'amurra da ya kamata a kulla azama a kansu. Sai ka dage kake iya yin wannan. Luqman aya ta 17. Dole ga dukkan wanda zai horo da kyakkyawa ko ya hana mummuna, sai wani abu na cutarwa ya fuskance shi. Wasu daga cikin mutane hakan yakan yi musu nauyi, sai su daina yi. Mutum ya fara wa'azi, ya fara amrul ma'ruf wa nahy anil munkar, a zage shi, a ci mutuncinsa, a yi kaza, a yi kaza, sai ya daina. Ko wani ma ko da ba a cutar da shi ba, sai kaga ya daina saboda wai mutane ba sa bi. Yayi yayi, mutane sun ƙi bi. Yayi wa'azin, yayi kaza, mutane sun ƙi bi, sai zuciyarsa ta kuntata, sai ya daina. Wannan kuskure ne. Ka ci gaba da horo da kyakkyawa, kana hana mummuna, ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Ka kalli siran annabawa da magabata, ita za ta ɗebe maka kewa. Irin abin da ya samu annabawa na cutarwa, wasu an soke su a jikin kunnansu, wasu an soke su a hankulansu, an ce musu mahaukata, wasu an soke manufofinsu, so suke su samu fifiko a kanmu, duniya ce suke nema, sun ɗan duniya ne, kansu suke tarawa kuɗi, kaza kaza, an soke su a manufofinsu. Amma duk wannan bai hana su su ci gaba da yin abin da suke yi ba. Suka ci gaba da haƙuri har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya taimake su. An cutar da Annabi Musa da nau'ukan cutarwa iri-iri, an cutar da Annabi Nuhu da nau'ukan cutarwa iri-iri. Yana sassaƙa jirgin ruwa ana masa izgili. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Fa sawfa ta'lamuna.
سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليهم عذاب مقيم.
Allah ta'ala ya ce suna masa izgili duk lokacin da suka bi ta gaban su riƙa masa izgili. Qala, sai ce in taskharu minna, in har kuna mana izgili a yanzu, fa inna naskharu minkum kama taskharun, mu ma za mu yi muku izgili nan gaba kamar yadda kuke mana. Fa sawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi, da sannu za ku san wane ne azabar da za ta kunyatar da shi za ta zo masa, da sannu za ku san wannan. An cutar da manzon Allah, khatamul anbiya wa imamul mursalin, wanda yafi kowa daraja, an cutar da shi saboda da'awa. Kafin ya fara amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, al-amin as-sadiq wal amin ake ce masa, kowa san shi yake, amma yana farawa aka fara cutar da shi, cutarwa mai tsanani. Sun cutar da shi irin cutarwar da ba su yi ma waninsa ba. A cikin sahabbai ba wanda Qurayshawa suka dora masa mahaifar mecece, mahaifar raƙuma a bayansa yana sallah in ba manzo Allah ba. Ba wanda suka yi ma wannan, ba wanda suke ɗaukar ƙazanta da dauɗa da abubuwa masu wari su kai bakin ƙofar gidansa su ajiye in ba manzon Allah ba. Shi kaɗai suka yi ma wannan nau'i na cutarwa mafi tsanani. To manzon Allah ma ai masa, balantana kai. Haka wajibi ne akan mutum ya yi haƙuri, ya nemi ladan wannan haƙurin. Sannan mu sani haƙuri akan al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar ya fi girma fiye da haƙuri akan wata musiba da Allah zai jarabce ka da ita, kai haƙuri. An gane ko? Domin wannan asabru alal azari cutarwa ne, wato haƙuri ne akan cutarwa. Ka yi horo da kyakkyawa, ka hana mummuna, a cutar da kai, ya fi falala, ya fi girman lada fiye da a jarabce ka da rashin wani wanda ka fi so a rayuwarka. Ka yi haƙuri a jarabce ka da rashin mahaifi ko mahaifiya ko mata ko ɗa ko wani abu, ka yi haƙuri akan wannan. Ladan wannan ba ta kai ladan wanda ya yi horo da kyakkyawa, ya hana mummuna, aka cutar da shi, ya yi haƙuri ba. Domin shi sabrun ala wannan sabrun ne ala adan fillah, haƙuri ne akan cutarwa dan Allah, ba sabur ba ne ala aqdarillah. Ita kaddara in ta zo baka da abin nan. Asabur ala aqdarillah, kaddara idan ta zo baka da hanyar kauce mata, ba da ka iya kai haƙurin ko kai haƙurin aikin banza. An gane ko? Ina nufin kai haƙurin ko kai haƙurin bai hana musibar faruwa. Shi nake nufi da aikin banza, bai hana musibar faruwa tunda Allah ya nufe ka da ita. Amma in kai haƙurin za ka samu ladansa, in ba ka yi haƙurin ba to ka saka yi asarar lada. Amma da haƙurinka da rashin haƙurinka duka ɗaya wajen rashin wato hana wannan musibar ta iso gare ka. Amma ɓangaren abin da ya shafi da'awa, kana iya bari in ka ga dama ka yi zamanka, amma tare da haka ka ci gaba da yi, kai haƙuri, To wannan zai fi girman lada fiye da wancan. Mutum ya yi dan neman lada. Da haka yana daga cikin abin da yake samun mutane a fagen da'awa, cutarwa da magana, cutarwa a wajen jayayya. Mutum yana wa'azi, za a zo a ce ka je ka yi wa 'ya'yanka mana, ka je ka yi wa kazanka ɗinku mana. In mutum ya gaya maka, ka yi haƙuri, ka ce Allah ya saka maka da alkhairi, zan je in yi wa 'ya'yan nawa, amma kai ma yanzu gashi ina yi maka, ka zo ka karɓa. Domin idan kana horon mutum da kyakkyawa sai ya hasala, to kai kada ka hasala, domin kai ma idan ka fusata shikenan kuma sai abin ya zo ya lalace. Shi in ya fusata, to kai ka tausasa, domin kaifi da kaifi in sun haɗu banna ake yi. Ka yi masa ya fusata, to kai i ƙasa tausasa. Amma idan ya abin nan ya fusata, kai ma ka fusata, sai abubuwan duka su zo su taɓarɓare. Zaka wajibi ne a yi haƙuri a fagen da'awa, a riƙa samun kewa daga karanta kisoshin magabata da suka yi aikin, kuma ga irin abin da ya same su, kuma suka yi haƙuri da irin nasarar da suka samu. To wannan yana daga cikin kaɗan daga cikin adab, kaɗan daga cikin ladubba na da'awa da za mu iya ambata a wannan lokaci. Allah ta'ala ya ce wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, kuma su riƙa yin horo da kyakkyawa, suna hana mummuna. Sai ce wa ula'ika humul muflihuna, kuma wa'innan su ne masu rabauta, su ne wanda za su rabauta. Ula'ika humul muflihun, ula'ika ɗin nan su ne almusharu ilai, wanda ake yin ishara zuwa gare su. Ita ce al'umma adda'iya ila alkhairi, al'umma da suke kira zuwa ga alkhairi, al'amira bil ma'rufi annahiya anil munkar, al'umman da suke yin horo, da take yin horo da kyakkyawa, take hana mummuna, su ake wa ishara da ula'ika, waɗancan ishara daga nesa dan a nuna falalarsu da ɗaukakar matsayinsu. Wadda ula'ika ɗin mubtada ce, hum ɗin damiru faslin ne, la mahalla lahu min al-i'rab, al-muflihuna shi kuma khabar ne na mubtada. Da wanda zai tambaye ka ya ce me yasa za ku mayar da hum ɗin nan ya zama, me yasa ba za ku mayar da hum ɗin nan ya zama mubtada sani ba? Me yasa ba za ku yi haka ba? Al-muflihuna ya zama khabar ne na mubtada Thani, jumlar din gaba ɗaya ta zama kuma khabar ne na mubtada awwal. Me yasa ba za ku yi haka ba? Sai a ce ba za a yi haka ba saboda idan mun faɗi haka to za a rasa fa'idan nan ta zamirul fasli wadda man ambace ta a baya. Za a rasa fa'idar damirul fasli. Shi kuma zuwansa yana da fa'idodi da yawa, yana fa'idantar da taukidi, yana fa'idantar da kaza, yana fa'idantar da alhasr da sauran abubuwa da yawa da muka faɗa a baya da yake fa'idantarwa. Matuƙar aka mayar da shi shi ma ya zama mubtada Thani, to ba zai bayar da wannan fa'idar ba. Shi yasa Allah ta'ala idan ya kawo shi baya mayar da shi mubtada sani, kamar yadda ya zo a cikin faɗin Allah ta'ala a suratul shu'ara aya ta 40, la'allana nattabi'u as-saharata in kanu humul ghalibina. Ce la'allana nattabi'u as-saharata, ya ce domin mu bi masihirtan nan, in kanu humul ghalibin, in sun kasance su ne masu galaba. Sai aka ce in kanu, sai aka kawo hum damirul fasli, al-ghalibina maf'ul bihi ne, shi hum ɗin nan la mahalla lahu min al-i'rab. Sai aka ce in kanu humul ghalibina, inda Allah zai ya wato yayi nufin ya mayar da shi, wato in Allah ya nufin ya mayar da shi mubtada, da sai ya zama humul ghalibuna zai zama, an gane, da sai a sa masa wawun, sai a mayar da sai wato sai a ce in kanu humul ghalibun, sai a mayar da damirul fasl din ya zama mubtada, sai ya zama jumlar ta humul wannan humul ghalibuna sai ta zama wato ainihin ita jumla din sai ta zama khabar na mubtada awwal din in akwai mubtada a baya. In babu kuma sai ya zama kawai hum din ya zama mubtada, al ghalibuna ya zama khabar ɗinsa, shikenan. To amma Allah bai nufin haka ba, sai ya mayar da hum din ya zama damirul fasl ne kawai, sai aka kawo al ghalibina da ya'un dan ta zama maf'ul bihi na wawun din can na kanu. Muna da kanu ga wawun, sai ya zama galibi ne zama maf'ul bihi na shi. Da haka dai wa ula'ika humul muflihun, hum a nan damirul fasli ne, la mahalla lahu min al-i'rab. Al muflihun su ne annajuna min al-kurbat, su ne waɗanda suka tsira daga abubuwa na kunci, ko alhasiluna alal matlubat, wanda kuma suka samu ababai da suke nema, su ne al muflihun. Domin kalmar al falah shine annajatu min al makrubat aw min al makruhat, duk wanda ka faɗa haka ne. Annajatu min al makrubat ko kuma al makruhat da kuma al husuli ala al matlubat. Al falah shine mutum ya kuɓuta daga kunci Ko ya kuɓuta daga abubuwa wanda yake ƙi, ya kuma ci nasarar samun abin da yake nema, shine falah. An gane? Mutum ya kuɓuta daga abin da yake jin tsoro. Mutumin da ya zo zai zauna zai yi jarrabawa a makaranta, me yake so ya samu? Ya ci jarrabawa. Me yake jin tsoro? Faduwa a jarrabawa. To idan bai faɗi jarrabawa ba kuma sai ya ci jarrabawa, to sai a ce mai aflaha. An gane ko? Sai a ce wannan ya samu, ya rabauta, ya samu, ya rabauta. Kenan sai mun fahimci cewa alfalah akwai al'amura guda biyu a ciki, akwai salamatun, akwai kasbun. Salama min al-makruhat, kasbun alal matlubat. Kuɓuta daga abubuwan da mutum yake ki, yake jin tsoro, da kuma sabon abin da mutum yake nema, shi ake cewa alfalah. Shi yasa ake lura da kalmar alfalah, ake lissafa ta min ajma'il kalimat, daga cikin mafi gamewar kalmomi. Al-muflih huwa al-fa'izu bi matlubihi. Al-muflih shine wanda ya ribatu, ya ci nasarar samun abin da yake nema. Annaji min mahrubihi, wanda ya tsira daga abin da min marhubihi, wanda ya tsira daga abin da yake jin tsoro. Wannan shi ake cewa al-muflih. To sai Allah ya sifata masu kira zuwa ga alkhairi, masu horo da kyakkyawa, suna hana mummuna, sai Allah ya sifata su da al-muflihuna. Wannan su ne wanda za su rabauta, wanda su ne za su ci nasara, ma'ana su samu abin da suke nema su kuma tsira daga abin da suke jin tsoro. Allah ya sa muna cikin su. A nan ana nuna falalan da'awa zuwa ga alkhairi. Wannan cikan kewar da aka kawo a ƙarshe, an kawo wannan ne don a nuna falalan kira zuwa ga alkhairi, cewa abu ne wanda yake da falala, falalan horo da kyakkyawa da hana mummuna. Akwai dalilai da yawa da suka zo akan wannan. Daga ciki akwai hadisin manzon Allah da yake cewa Sayyidina Ali, li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Allah ya shirye da mutum ɗaya ta hanyar ka, ka hore shi da kyakkyawa ya gane, ko ka hana shi mummuna ya daina, yafi a baka garken jajayen raƙuma. Kamar a ce a baka wato abin nan guda ta telam, a baka wani babban kamfani da yake ɗaukan telam 100, a ce duka naka ne. Dan raƙuma a da kamar su ne telam a yanzu. Mun gane falalar? Ya fi wannan, in ji manzon Allah, ya fi mutum ɗaya ya gane ta hanyar ka. Ce man da'a ila al-huda kana lahu min al-ajri mislu ujuri man ittabi'ahu la yanqusu zalika min ujurihim shay'a. Duk wanda ya kira zuwa ga alkhairi, zuwa ga shari'a, to zai samu ladan duk wanda ya amsa kiransa. In lada nawa zai samu, shi ma za a rubuta masa daidai da abin da ya samu na lada. Ba za a tauye masa komai ba daga abin da shi wancan ya samu. Shi wancan ba za a rage masa nashi ba, a shi nashi za a rubuta masa a bashi kamishin kiransa da ya zuwa ga alkhairi. A ranar gobe kiyama za a ɗora masu horo da kyakkyawa suna hana mummuna akan mimbare na lu'ulu'u, har mutane su riƙa kishin wannan matsayi nasu, ina ma sun samu irin wannan matsayin. Saboda mutane masu haɗuwa don Allah su yi horo da kyakkyawa su hana mummuna. Haka wannan duk yana daga cikin falalar al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Shi yasa aka ce wa ulaika humul muflihun. Ma'ana idan mutane suka taɓe suka yi asara, ko idan mutane sun taɓe sun yi asara, kamar da Allah ta'ala ya ce innal insana lafi khusr, to idan mutane sun taɓe sun yi asara, to waɗannan su banda su. An gane? Waɗannan banda su, saboda su suna daga cikin allazina amanu wa amilus salihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, suna cikin su. Da haka su kaga za su rabauta, ba za su shiga daga cikin wanda za su taɓe ba. Allah subhanahu wataala ya samu daga cikin wanda za su rabauta, ya kare mu daga taɓewa. Allah a taƙaice ce wal takum minkum ummatun, lallai ta kasance daga cikin ku wata al'umma, yad'una ila alkhairi, su riƙa kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, kuma su riƙa horo da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, su riƙa hani daga aikata munkari, wa ulaika humul muflihun, kuma wa'intan su ne waɗanda suke al-muflihuna, masu rabauta. Allah ya sa muna cikin su. Da fatan abin da muka faɗa ya zamo daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Kada a manta da gudunmuwa da ake barwa ta taimakon marayi da kuma Sunna TV. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.